Yasa ƙasashen Afirka suke da wuyar su samu 'yancin kansu daga Faransa?
Uranium in muna so kashi 100% mu za mu ɗauka, ba mu da kuɗin ne. Ba mu da kuɗin ne. Haka nan ne, ba komai ba ne. Uranium na kasuwanci ne, duk wanda ya so yau ya zo ya ɗauki uranium ya haƙo ya saida.
In ma duka yake so.
In ma duka yake so. Yanzu haka kamfani biyu na Canada suka zo za su fara. Amma aikin uranium yana da wahala, yana buƙatan kuɗaɗe da yawa sai mai ƙarfi.
To amma bayan Iranian, sauran tasirin Faransa fa, kuɗi ma Faransa take buga musu waɗannan ƙasashen
Kuɗi, ka kwatanta halin mu yau na kuɗin mu da muke tare da juna cikin Faransa fa, ka gwada shi da naira ko ka gwada shi da CD, wace ƙasa yau ta yi wadata cikin darajar kuɗinta? Naira fa da jiya kusa naira 600.
Bakwai ma 700 ma ga dala.
600 jika guda namu.
O na Nijar.
Na Nijar yau ya koma, ina ji ko 1,200 shine 1,000 na Nijar. Ba a iya zargin mu wannan, ai wannan yau mu ƙasashen nan namu in ba don Faransa fa muna tare da juna, mu ƙasa bakwai muka riƙe ma juna kuma muka samu yarjejeniya, wanda abu ya ruhe mu asiri.
Kwanan baya taron da ƙasashen nan takwas da ke son amfani da kuɗin UEMOA ake ce mishi ne?
UEMOA.
Yawa, suka zaɓe ka a shugabancin wannan ƙungiya ɗin. Amma kafin su zaɓe ka nan da an taɓa magana za a yi kuɗin sai da yawo na eco. Sai gashi yanzu an zawo ana magana za a yi wannan sabon kuɗi ɗin. Me ya faru ne aka jingina maganar eco aka dawo ana maganar
wannan? Amma muna cikin eco har yanzu mu ƙasashe a'a, masu Faransa fa yau mu muna buƙata a yi eco.
masu,
Najeriya ce har yanzu bata shirya ba, da su Ghana har yanzu su ba su shirya ba.
Ba son su bar kuɗin su.
Eh to, har yanzu suna ganin akwai matsaloli, amma mu a shirye muke. Ni yau amfani na, amfanin ƙasata ya zamanto muna da kuɗi guda da Najeriya. Wannan ne nake so. Wannan ne nake so kuma
za ni ba ku shirya da Najeriya ku biyu kaɗai ku yi kuɗin ku?
Kuɗin Najeriya yanzu haka mu ba mu cika yarda da policy, monetary policy ta Najeriya.
Me yasa?
Domin kana ganin faɗuwan naira. Mu 'yan Nijar mutanen ba su saba da wannan ba. Ba su saba ba. Ka waye gari ka iske kuɗin ka darajar shi ya rabu sau biyu. Ba mu saba da haka ba. Amma in muka tattauna kuma nan gaba dole mu haɗu mu yi kuɗi guda, mu duka ECOWAS. Mu duka ECOWAS zai zama kuɗin mu guda. Amma mu UEMOA a shirye muke mu je a yi eco.
To yaushe wannan sabon kuɗin na UEMOA zai fito?
Ban sani ba, sai mun ƙara tattauna. Amma yau
an daɗe ana magana a yi kuɗi bai ɗaya ɗin na Afirka.
Mu a shirye muke. Mu UEMOA a shirye A'a, ba Nijar ba, har ƙasashen mu duka na UEMOA a shirye suke.
muke. In ka ce mu kana nufin Nijar ko A shirye suke. To me matsala? Najeriya ce kawai matsala?
Najeriya a zancen ƙarshe da muka yi, Najeriya ita ce take so a ɗan dakata har ta gani sarai.
Muna magana CEDEAO, da ba kun yi magana cewa za ku girka wata rundunar sojoji ta CEDEAO ba, me ya faru ga batun? Ko da yake suna cewa wannan rundunar za a girka ta ne domin a hana juye-juyen mulki.
To, a taron shugabannin ƙasa da ya gabata da ya wakana Abuja, an ɗauki wannan matakai. Wannan matakin na a girka runduna irin wannan wanda zai yi aiki na ya kare ƙasashe da ta'addanci kuma da juyin mulki.
Zai maye gurbin haɗin kan da kuke da shi na yaƙi da su sauran ƙasashen da kuke yaƙi tare da su zuwa yanzu ne? Ko ko wannan sabon ƙungiya ce
kuma? Ban sani ba tukuna, ba halarci wannan taron ba, amma abin da na sani irin wannan niyyar tana da kyakkyawa, sai dai tana da wuyan aiwatarwa.
Ina maganar mai da 'yan gudun hijira, da akwai 'yan gudun hijira da yawa a Tillaberi, Diffa, daga Niger, daga Nigeria, Mali da sauransu. Na san kai alƙawarin duk za ka yi ƙoƙari kamar da kowa ƙasarsu. Ina yake a kan wannan lamari?
To, wannan komin son da muke mu mai da su, in kwanciyar hankali bai tabbata ba inda suka hito ba zai yiwu ba. Ƙasar Mali yau ba mu zancen mu mai da 'yan Mali can saboda al'amarin ya ƙara taɓarɓarewa. A ƙasar Najeriya kuma muna da program da muka yi da gwamnan Borno, Professor Babagana Zulum.
Zulum.
Akwai ma mutanen Malam Fatori da aka maida, kuma kwanakin baya an samu matsala, su ma sun dawo nan Bosso. Amma muna bisa wannan ra'ayin nan namu. Shi gwamna ne mai aiki, yana da ƙoƙari ƙwarai, kuma shi ya san amfanin komowan jama'a a fannin tattalin arziki har ma da a fannin tsaro. Insha Allah har yanzu ba mu cimma burin nan namu ba, amma za mu ci gaba da ƙoƙari domin hakan ya tabbata.
Da mun taɓa magana uranium, kwanan baya ƙarin da aka yi farashin man gas ya jawo matsaloli, ƙarancin kaya da sauransu, kuma sannan mutanen Agadez sun ma sun jima suna kuka game da cewa tun da aka fara haƙa uranium shekaru 40 da suka wuce ba su samu amfani da yawa ba, sai dai su samu ma guba da suke ta shaƙa da sauransu. Kana labarin koke-koken mutanen Agadez kan wannan?
Ina da wannan labarin, amma ka san 'yan ƙungiyar farar hula suke irin wannan magana. An yi Tana da ƙamshin gaskiya, amma ba gaskiya ba ce gaba ɗaya.
Amma ba gaskiya ba ce?
Duk inda ka ga ana haƙo ma'adanai a duniya, baka taɓa jin mutanen da suke ƙasa sun ce mu mun yi wadata sakamakon haƙo ma'adanai da ake samu. Amma ba a iya a ce ƙasar Agadez ba ta ci moriyan haƙan uranium a wannan ƙasa. Yanzu haka abin da muke ba ma meri na wannan ƙasa na kuɗi ya sa sun kasance daban da sauran meri na Nijar.
An ce musamman tun lokaci.
Banda irin abin da aka yi.
An ce musamman tun lokacin da aka rufe kamfanin Faransa nan, ko Cominak ake kiran shi, mutane sun rasa aikin yi da yawa.
Tun da an rufe abin nan, tun da an rufe kamfani.
Haka. To batun cin hanci yana ɗaya daga cikin manya-manyan alƙawuran ka na kamfen. A ina ake wajen yaƙar cin hanci da rashawa? Mutane na cewa har yanzu akwai cin hanci kamar yadda ake shi a makwabtan ƙasashen makwabtan da ke makwabta da kai. Ina ake yanzu a ƙoƙarin da kake na yaƙar wannan aƙida ta cin hanci da rashawa?
To ai ba ni iya ce maka cin hanci ya ƙare a ƙasar Nijar. Amma babu shakka an samu sauƙi, kuma muna yin nazari domin mu samu salo hiye mai ƙwari na mu yaƙi cin hanci.
Amma Excellency, tun da ka zo akwai wanda ka kama da batun cin hanci da rashawa a Nijar?
Na kama, na kama minister guda, na kama 'yan kasuwa, na kama masu manyan aiki na Trésor.
Mutane? Aha.
Muna da kamar mutum 30 wanda muka kama sakamakon irin aika-aikan da suka aka iske su da su.
Amma an ce wasu daga cikin jam'iyyun da kake alaƙa da su irin su MNSD duk suna turje maka a ƙoƙarin da kake nan ka yaƙi cin hanci. Kana samun ƙalubale daga wurin jam'iyyun adawa?
Wannan ba haka nan ne ba. Kurum yanzu abin da za ni ce maka, abin da za ni gaya maka shine a samu mu ido insha Allahu, na ce ma HALCIA su ci gaba da ƙoƙari, kuma suna yi, kuma za mu ci gaba da kama mutane masu cin hanci.
To ya ina ka kuma yi alƙawarin cewa bayan shekara ɗaya za ka yi garan bawul ga gwamnatinka. Sai yaushe za a yi garan bawul ɗin?
A ban taɓa yin wannan maganan ba, bai ba.
Ba kai wannan alƙawari ba? To kana da niyyar yin wani canji nan gaba?
Ban sani ba wallahi.
Babu shi? Dole in tambaye ka wannan tun da wanda ka gada ya sauka, mutane na ganin cewa har yanzu akwai hannun Muhammadu Issoufou cikin harkokin gwamnati, kamar yana da tasiri, yana sa a yi abubuwa, a yi naɗe-naɗe da sauransu a cikin gwamnati.
Ka san maƙiyayenmu suna baƙin ciki da ba mu samu matsala tsakaninmu da Muhammadu Yusufu.
Da to
Kuma ji suke wai in suka irin wannan maganganun ko za su ɓata tsakaninmu.
sun ce ma akwai jam'iyyar mata tarayya ta rabu gida biyu, kana riƙe da ɗaya, yana riƙe da ɗaya.
Wannan duk fatar su ce suke, za su gani za mu je kongire ba.
Ba gaskiya ba ne? Amma suna nuna misalin kana da ɗansa ministan mai. Ɗansa ne wannan ko? Mamman Sani ko?
Eh, don me haram ne ba a ya naɗa shi?
To,
Na naɗa shi don ya ƙure ba don yana ɗan Isufu ba.
don gwaninta sa.
Don gwanintansa kuma don yana ɗan Isufu. Duka wannan ba haramu ba ne, duka halal ne, kuma na yi shi ni nake da incin wannan.
Ok.
Kuma babu wanda zai hana ni in yi abin da nake gani ya dace.
Abu na kusan ƙarshe da zan tambaka shine batun mata da matasa. Ina jin tsarin mulkin Nijar ya ce a keɓance kashi 25% na mukamai na wanda ake zaɓe wa mata. Amma yanzu haka sannan da kashi 30 na wanda za ka naɗa. Amma yanzu magana da ake mata 50 ne kawai a cikin majalisar dokoki, sannan ministoci mata 5. Wannan bai kare dokan ƙasa ba?
Zancen zaɓe Matan da suke yawa sun yi abin da doka ta tanada. Kenan nan ba mu saba ba.
Oh, ya fi? Ya fi?
Ya yi ƙwarai ko.
Amma, 50.
Muna da mata 50. Muna da député 179, ɗari da ya wuce ƙwarai ko.
To har ya wuce abin da doka ma ta ce. To amma.